Wannan khutba babban saƙon da ke cikinta shine mutunta mutuntaka ko kuma mutunta ɗan adam a matsayin shi na mutum. Wato wannan khutba abin da ya sa muka tattale ta, la'akari da irin mu'amaloli da ke faruwa tsakankanin al'umma. Akwai waɗansu mutane waɗanda yake suna mu'amala da ‘yan uwansu mutane babu mutuntaka a ciki, babu ƙimanta jinsin bil'adama. Wannan bil'adaman kuwa ko da ba musulmi ba ne, akwai wata alfarma da Allah subhanahu wa ta'ala yi ma jinsin ɗan adam. Domin Allah a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce walaƙad karramna bani Adam. Haƙiƙa mun karrama jinsin ɗayan annabi Adam. Al'imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya ce wannan bayani Allah na nuni akan irin yadda ya girmama ɗan Adam, ya mutunta ɗan Adam ta yadda ya gina halittansa mafi kyawun ginin halitta. Har a ƙarshen bayanin al'imam Ibn Kathir yake cewa malamai da dama sun kafa hujja da wannan aya akan cewa jinsin ɗan Adam ya fi jinsin mala'ika daraja a wurin Allah. Wato idan aka samu ɗan Adam nagartacce wanda ya tabbatar da makasudin zuwan shi duniya, to ya fi daraja a wurin Allah sama da jinsin mala'ika. Hakanan al'imam Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa. To amma duk da hakan kuma sai ka ga waɗansu ɗaiɗaikun mutane yamu-yamu, wani lokaci ma a cikin al'umman musulmi sai ka ga muna mu'amala da junanmu, mu'amala na reni, mu'amala na walaƙanci, mu'amala na tozarci, muna fallasa kawunanmu, muna zubar da kawunanmu, babu ko ƙimanta haƙƙi na ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ya ƙimanta ɗan adam. Shi yasa koyarwar musulunci ga baki ɗaya da ainihin turba na addinin musulunci ya zo ne yana ƙarfafan ka kiyaye girma na ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam kafin a zo ga waɗansu abubuwa da ke iya sanya a girmama mutum saboda shi. Wato, ko da babu komi sai kasancewan shi mutum da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi, ya kyautata halittansa, ya kuma fifita shi akan sauran halittu. Saboda a ƙarshen ayan Allah yana cewa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mun fifita jinsin ɗan adam akan da dama daga cikin halittun da muka yi fifitawa mai yawa. To koda saboda wannan alfarman Allah ce wal qad karramna takrim, sannan ya ce wa faddalnahum, mun fifita su. To koda babu komai sai waɗannan abubuwa guda biyu. Akwai at-takrim, girmamawa, akwai tafdil, fifitawa da Allah subhanahu wataala ya majinsin ɗan adam. Koda saboda wannan ya kamata a ce mun riƙa mutunta kawunanmu, mun riƙa kimanta kawunanmu. Wannan bawa tare da kallon wai mutum musulmi ne ko ba musulmi ba. Shi kuma musulunci wani ƙarin ɗoruwan daraja ne da zai sa ka ƙara mutunta mutum, ka ƙara kimanta shi. To amma abin ban takaici sai ka ga irin wannan yayi nisa da al'amarin al'umma. Sai ka ga wani idan ya samu matsayi, matsayin nan ce dai a ce yana da kaki, to sai ya raina duk sauran bil'adama, sai ya ɗauka bayi ne, sai ya ɗauka dabbobi ne, sai ya ɗauka ba su da wani haƙƙin da suka cancanci a tsare musu. Irin wannan yasa duk da yake kasancewa wannan matsalan ƙasar tamu ce ga baki ɗaya, sai ka ga musamman a shekarun baya a ce yau laifi ya kai ka ƙila ofis ɗin 'yan sanda, sai ka ga irin inda za a aje mutum wuri ne wanda yake ba mutane ya kamata a riƙa aje su a wurin ba, ko dabbobi aka aje su a wurin nan an zalunce su. Kaga an ce wurin da za a kai ka da fitsari da kashi duk a wurin ake yi, da sallan da za ka yi da me duk a wurin za ka yi. Kaga wannan babu insaniya a ciki, babu insaniya a ciki. To haka nan za ka ga mu'amalan yamu yamu a wurare daban-daban, duk inda ka san muke mu'amala sai ka ga cewa walaƙanci da ƙasƙanci yawa. Idan ka je ofisoshin gwamnati, haka nan za ka ga ana maka kallon walaƙanci, ana maka kallon ƙasƙanci.
Ce dai yau ka je kana neman wani abu ne, yau ana verification ne, ana tantance ma'aikata, sai ka ga masu aikin tantance wannan, sai ka ga yadda suke walakanta mutane, sai ka ga yadda ba sa kimanta wannan jinsin bil'adama ne, wannan ma'aikata gwamnati ne, suna bauta ma ƙasa ne, suna ma ƙasa hidima ne. Wa'annan mutane ya kamata a mutunta su, amma ka za ga an ɗauke su kamar waɗansu dabbobi. Sai ga a ce maka wani ya rufe ƙofa ya ce an tashi ƙarfe 3, sai zuwa ƙarfe 5 sai a buɗe ƙofa, mutane ridididi da a riƙa shiga, wani a take shi, wani a bige shi, wani ba shi da lafiya. Irin wannan ne a gidan mai, kaga an je za a sha mai, kaga inda ake wa mutane walakanci. Irin shi ne ya riƙa faruwa a shekarun baya can, kaga jami'an tsaro su walakanta wani dattijo, su walakanta mace, su walakanta wani yaro, har marasa lafiya ana walakanta su. Saboda mene? Shi yanzu yana da kaki, yana da bindiga a hannu. Irin wannan ne ke faruwa wani lokaci, wani lokaci ka je ka ga alƙalai a kotuna suna tsawa ga bil'adama, daidai lokacin da yake cikin lallashi za a iya samun abin da ake nema, amma mutum sai ya ɗauka shi kamar wani ƙanin mala'ika ne, in yi magana ba sama da shi. Wani lokaci ka je jami'o'i ka ga lakcarori yadda suke rena ɗalibai, suna walaƙanta su, kai ka ce ba suna mu'amala ne da ‘yan uwansu mutane ba. Kaga akwai wanda ana son a fuskance shi, amma ana ta kirfa yadda za a fuskance shi, mutum ne kuma fa, kuma yana karantar da ɗaliban da yake fata su zama kamar shi ne gobe. Shi yasa sai kaga a ce maka wai wani malami yana Sakkwato, kamar yadda ake ruwaitowa, sai ya kira wani ɗalibin shi, sai ya ce ka zo ka same ni a Sakkwato. Jikin shi na rawa ya tattara takardu ya je Sakkwato, sai ya ce ayya, ai na ma manta ni ina ma Kaduna. Ka duba irin wannan a riƙa mu'amala da mutane babu insaniya. To wannan ita ce babbar matsalan da ta sanya muka yi tunanin mu tattali wannan khutba, saboda mu nuna mana irin yadda musulunci ya tsara mu riƙa mutunta wato ainihin jinsin bil'adama. Cikin abin da ke nuna maka kiyaye jinsin bil'adama, baya ga kasancewan jinsin mutum, ka kiyaye jinsin mutum ka mutunta shi, akwai waɗansu zubin mutane kuma da Allah ce a girmama su. Kai taka tsantsan wurin cutar da irin waɗannan mutane ko wulaƙantar da su. Kaga mutum na farko, dattijo mai furfura. Dattijo mai furfura, Allah subhanahu wata'ala ya wajabta a mutunta shi. Menene dalili? Kawai yanzu yana da farfara ne, shekarun shi sun ja, tunda ta kai ga ya tashi daga bakin gashi ya koma fari, to ka mutunta shi saboda wannan. Ka mutunta shi saboda wannan. Haka nan malami masanin Allah, makarancin Alƙur'ani, yana da wani kula ta musamman a wurin Allah, ba tare da kallon shekarun shi ba, ko da ƙaninka ne, kar ka riƙa kiran shi irin yadda kake kiran sauran ƙanninka. Wannan Alaramma ne, mahaddacin Alƙur'ani, ka mutunta shi saboda Ƙur'anin da Allah ya bashi a kansa. Kar ka zo kana kiran sunan ƙanninka, a wane shi ma sunan shi kenan, in aka yi magana ka ce yara ne kawai, ya wuce yaro. Ayoyi 6,630 da wani abu a ƙwaƙwalwan kanshi, ai ya cincida shi ya zama babba, ka mutunta shi, girmama Allah ne. Haka nan shugaba mai adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin al-Imam Abu Dawud ya ce inna min ijlalillahi ta'ala, yana daga cikin girmama Allah, haka annabi ya faɗi, yana daga cikin girmama Allah subhanahu wata'ala ka girmama waɗannan mutane uku: dattijan da gemun shi ya fari, makarancin alƙur'ani mai girma, da kuma shugaba mai adalci. Idan ka mutunta shi, ka mutunta Allah. Wato in ka girmama shi, ka girmama Allah. In ka kimanta shi, ka kimanta Allah. Kar ka ɗauke shi yanzu kamar sauran gama garin mutane, yana da wata alfarma a gurin Allah subhanahu wata'ala. To amma kamar yadda nake cewa, akwai irin ababen da ke faruwa musamman a wannan jihar, yadda za ka ga waɗansu jami'ai masu kaki, masu kayan sarki, Irin yadda suke walakanta bil'adama ba tare da kallon insaniya ba, ba tare da kallon wannan dattijo ba ne, ba tare da kallon wannan malami ba ne, ba tare da kallon wannan shugaba ne a cikin mutanen shi ana mutunta shi ba. Dubi da irin inda 'yan Castelia suke cin mutunci, suke cin zarafin al'umma. Wato 'yan Castelia ban taɓa ganin jami'an tsaro da mutane suke musu mummunan addu'a kamar su ba. Akwai mutanen kirki a cikinsu, la shakka, suna nan cikin ɗaliban ilimi, mutanen kirki ne kuma suna da mutunci, suna mutuntawa. Amma galibi, galibi za ka ga inda suke kutsawa cikin haƙƙin bil'adama, suke mu'amala da bil'adama ba a matsayin mutane ba, kamar dabbobi. To ɗan adam ya wuce wannan. Makaranta ƙur'ani sun wuce wannan, malamai masana Allah sun wuce wannan. Dattijo mai farin gemu ya wuce wannan. Laifuffukan da ake zargin su da shi, ƙila takarda za a nema. Wani yana da takardar nan, ya nuna ta yanzu, ya nuna ta jiya, ya nuna ta shekaran jiya. Amma ana nan dai sai kuma an matsa mishi lamba, sai an nuna mishi bai isa ba. Shi yasa ko abin da ya faru sati 2 baya, suka tara wani, suka ƙwace mishi wani takarda, har suka nemi su ƙwace waya a hannun matarsa, wai tana rikodin ɗin abin da ke faruwa a wurin. Ya sanya kotu ta zartar musu da hukuncin su je gidan yari. Idan ka ga irin ta'aliƙin da mutane suke, banga wanda ya ta'aliki na alkhairi ba. Daga wanda zaka ji suna cewa Allah ya ƙara, sai wanda zaka ji suna cewa ai maganin su kenan. Har an ma ba mu bayanin cewa akwai ma wanda ya hau babur ɗin wani, ko ya je ya faɗi ne ko menene har ya mutu. Sai ka ji mutane suna Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara. Kai ko menene dalilin da zai ka takura mutane haka? Babu dalili. Jami'an tsaro akwai irin 'yan Road safety, Allah ya saka musu da alkhairi, sun san kiman ɗan adam. Akwai laifuffukan da idan ka yi, in suka ganga su ce da Allah a kula da kaza, a kula da kaza, a kula da kaza, Allah ba mu alheri, sai sallame ka. Akwai wanda zai zo gurin su a matsayin dattijo ne, su gan shi su ce baba baka daura bel ba, to Allah baba a kiyaye. Iyakanta kenan. Ai zurum ya isa da. Akwai abubuwan da yake ya wuce sai ka tsaya kana mutum wani keke da keke, keke da keke. Na taɓa zuwa ofis ɗin Road Safety, nake tambayan su in su zunubai ne ba kwa gafartawa idan an yi. Suka ce duk wanda ke tafiya da daddare ba shi da fitilla, to ba ma gafarta wannan zunubi. Haka nan duk wanda ke tafiya da damina ba shi da abin tsana ruwa na mota, wifers ɗin nan, shi ma ba ma yafewa. Haka nan wanda yake tafiya a babban titi ba shi da spare tire, ba ma yafe shi. Amma duk rashin ɗaura bel, duk rashin wane, sai da a ce don Allah ka riƙa kula, shi kenan an yi an wuce wuri. Akwai insaniya kenan. Kalmomin da za a amfani da su kalmomi masu daɗi, masu taushi. Ana kiran baba kaza, da Allah wane kaza. Amma a ce an samu mutane ba kwa ɗaga ƙafa ga kowa, kowa banza ne saboda dai kana da kaki. Ku ɗan koma baya, a Najeriya ba a haka. Zamanin Abacha ba zan manta ba, duk in ka buɗe rediyo kullum sai ka ji ana cewa babban hafsa a fadan shugaban ƙasa, Lieutenant Colonel Oladipo Diya. Kullum ka buɗe gidan rediyo sai ka ji maganin shi. Amma a ƙarshe da hankof ya wuce gidan yari. Ina ma jin hukuncin kisa aka zartar masa. Tafa Balogun a zamanin Obasanjo haka yi mummunan ƙarshe. Kuma su ne shine IG na police. IG ne. So ku bi abubuwan nan a hankali. A kiyaye doka da oda, amma kuma a iya daɗaɗen maganganu, a kimanta jinsin ɗan adam. A kiyaye jinsin ɗan adam. Da haka baya kamata a ce musulmi ya zama kamar wani maƙiyi, abokin gaban sauran ‘yan uwanshi mutane. Ya kasance yaƙi da azabtarwa da wahalarwa ke tsakankaninsu. Bal abin da ake so, in ka tashi za ka yi magana, ka yi magana mai taushi, in za ka yi aiki, ka yi aikin da babu ƙeƙashewa a ciki. Ka ji an ce maka an tsara wani wai zai ba da takardu, amma mota ta ƙwace ta zo ta bi ta kan shi ya mutu. Kawai saboda za a duba takarda? Wannan ba daidai ba ne. Annabi Musa da Annabi Harun da Allah ya aike su zuwa ga Fir'auna. Ka duba, Annabi Musa da Annabi Harun su ne mafi girman masoya Allah a doron ƙasa a lokacin nan.
Ya aike su zuwa ga mafi girman maƙiyin Allah a ban ƙasa a lokacin nan, Fir'auna. Amma wani umarni Allah ya ba su? Faƙula lahu ƙaunar layyinan. Ku gaya ma Fir'auna, duk da fa kasancewar shi maƙiyin Allah, amma Allah ya ce faƙula lahu ƙaunar layyinan, ku gaya mishi magana mai daɗi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ana fatan ya wa'astu ko kuma ya tuntuntuni ya gane gaskiya da gaskiya. Shi yasa aka yi ta wannan abin nan tsakankanin annabawan nan da Fir'auna. Ba maganan zafafawa, ba maganan tsanantawa, ba maganan tozartarwa da walakantarwa, har ya zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya ga dama ya ɗauki mataki akan Fir'auna. Shi yasa kowane ɗan adam mu gane wannan ƙa'ida, hanyar ingantacciyar rayuwa ita ce irin soyayyen da kake da ita a cikin zukatan mutane. Kuma wannan soyayyen ita ce ƙofar aljanna, ita ce hanyar aljanna. Kenan ita ce hanyar rayuwa nagartacciya, ita ce hanyar rayuwa zuwa ga aljanna. A ce ana wato kana mu'amala da mutane amma suna zagin ka, suna Allah ya isa, suna maka fatan sharri ya same ka, ai baka ci riban zamantakewa da ƴan uwanka ba. A ce abu ya same ka, kowa yana jin raɗaɗi a cikin jikin shi, yana ganin Allah ya sauwaƙe ma wani abin da ya same shi, Allah ya bashi mafita cikin halin da ya samu kansa. To ai riban ka kenan. To kuma wannan hanya ita ce za ta kai ka aljanna. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Ba za ku yi imani ba sai kun yi soyayya. In gaya muku abin da idan kun yi soyayya za ta yaɗu tsakankaninku, annabi ya ce afshu salam, ku yaɗa aminci. Ina da aminci da kai, kana da aminci da ni. Ba ina tsoronka kana tsorona ba. In ya zama ina tsoronka kana tsorona, ina ganin ka zan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To ya zama kenan man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu. Ka zama mafi sharrin halitta kenan. Makwabtanka ma ba su aminta daga sharrinka ba. Irin waɗannan ɗabi'u masu kyau da ƙimanta insaniya, mutuntaka, ya tabbata a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sayyiduna Anas ya ce shekara 10 ina ma manzon Allah hidima, amma rana ɗaya Annabi bai taɓa ce min me yasa kai kaza ko me yasa ba kai kaza ba. Bai taɓa ce min me yasa kai kaza ko baka bar kaza ba. Rana ɗaya shekara 10. Kai kasa an nuna ɗabi'a na dattaku da sanin mutuntaka a nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama kamammun yaƙi, akwai su Sumama, aka ɗaure shi a masallaci. Irin yadda manzon Allah ya riƙa kyautata mishi, gashi kafiri ne fa a lokacin nan. Annabi zai shiga ya ce ya Sumama ka musulunta, ya ce ba zan musuluntan ba. Annabi ya ƙyale shi. Daga ƙarshe irin daɗaɗan ɗabi'u da aka yi masa, ya ce kai na yi imani da Allah. Ya miƙa wuya ya musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi yana mu'amala da masu rauni, mu'amala na tausayi da rahama, mata da ƙananan yara. Ba gallaza musu yake yi ba. Manyan gobe ne, matan nan sashin jikinmu ne, in muka ya fita mata ina za mu kai kanmu? Gidan wa za ka koma? Kowa tashi nan yana Allah Allah ya koma gida ne. Wanda zai ci abinci ya je ya ci abinci, wanda za a share mishi ɗaki ya ga an share mishi ɗaki. Dole mu mutunta mata. Annabi ya ce istausu bin nisa'i khairan. Da haka dole ne duk in kaga mutum baya tausaya ma mata, baya tausaya ma ƙananan yara, to ba shi da rahama. Kai har limamai a masallaci, saboda annabi na kula da insaniya, mutuntaka, in adamtaka. Annabi ya ce ku limamai inna minkum manafirina, daga cikin ku akwai masu kora mutane. Ya ce duk wanda ya tashi zai ma mutane limanci, to ya sauƙaƙa sallah. Ku sani a cikin ku akwai dattijo wanda tsayi wannan wahal da shi yake yi. Kusan cewa akwai masu rauni, wani ba shi da lafiya, akwai matafiyi, wani halin tafiya yake, akwai wanda yake kuma shi ya ce ne da Allah a bashi minti 15 yana zuwa, kai kuma ka tsawaita sallah ka kai sallah minti 20. Annabi ya ce to duk wanda zai sallah ya sauƙaƙa ma mutane, saboda a nuna maka irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi ke kula da haƙƙin ɗan adam. Da haka jama'a mu ɗauki abin nan da gaske, kuma ka sani duk irin yadda kake so a yi maka mu'amala kai ma ka yi ma wani. Idan kana fatan kai ma a gallaza maka, a ci mutuncinka, kai ma ka gallaza ma wani. Akwai ranar ƙin dillanci. Idan aikin gwamnati ne za ka yi ritaya, ga yanan muna ganin inda 'yan fansho tsaffin sojoji suke kwana 30-40 a Abuja.
Suna neman haƙoƙansu. Duk irin kakin da ka sa, wallahi kai ma gobe haka za ka koma. Kai ma gobe haka za ka koma. So don haka ka ɗauka ko gyara kake so ka yi, to kai gyara ta hanya mai kyau. Za ka ga waɗansu alƙalai, Allah ya saka musu da alkhairi, idan an kai musu kes kotu, suna Allah Allah ne ina wanda zai zo ya karɓi sulhu, ya zo a bayan fage a yi sulhu. Wani lokaci ba sai ka ji alƙali ya ce mu je can ba ni, sulhu za a yi muku ba shari'a za a yi muku ba. Shugabanin na san yakan aika kotuna daban-daban a karɓo rigime-rigime, ya zo ya sulhu a bayan fage. Alƙalan kuma za ga suna son haka, suna jin daɗin haka. Haka ne in ka je ofisin 'yan sanda su ma, za ga suna Allah Allah a samu wanda zai zo ya aminta zai sulhu. Amma ba ya zama wai kai kana son kawai ina mai laifi, ina wanda bai da takarda kaza, sai ka ci zarafin shi, sai ka tozarta shi, sai ka fallasa shi, sai ka nuna miki cewa yau bai da kaki, kai kake da kaki. To gobe na zuwa, Allah ya kai mu gobe. To shi yasa ababen da ke sa kuma kimanta mutum baya ga insaniya, ‘yan adamtaka, kamar yadda na kawo, to a samu kuma musulunci, za ka kimanta wani saboda musuluncin shi. Wa yas'a bi dhimmatihim adnahum, mafi kaskancin musulmi ya isa ya wakilci shugaban musulmi, ya zartar ya ce na zartar da kaza, na hana kaza, kuma ta tsaya tsakankanin mu'amala da kafirai ko abin da ya kama da haka. Akan mutunta wani saboda ɗalibin ilimi ne. Yanzu duk iya inda ka kai ga bin doka da oda, yanzu wannan ɗalibin ilimi ne, ana mutunta shi, musamman ɗalibin addini. Safwan bin Asal al-Muradi ya zo majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ji'tu li atlub al-ilm, na zo neman ilimi ne. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe, ya cire mayafin shi, ya shimfiɗa ma Safwan, ya ce ka zauna akan mayafin, ya ce marhaban bi talibil ilmi, ya ce madalla marhaban da kai ɗalibin ilimi. Ya ce mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu ga mai neman ilimi, waɗansu na hawa kan waɗansu, waɗansu na kawa kan wasu, har sai sun dangana da sama ta ɗaya, saboda tsabin farin ciki da murna da abin da ɗalibin ilimi ke yi. Kai ka ce ɗalibin ilimi banza ne? Akwai abin da ka sa, amma wannan kasancewar shi ɗalibi ne kawai sa za mu ɗaga mishi ƙafa. Wannan fa a karantarwar addini. In kuma ka ɗauka abin da kake so shi za ka yi, wannan shi kuma daban. Kana iya zuwa cikin cutarwanka haka cutar da waliyin Allah. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya cutar da masoyin Allah to shirye zai yaki da Allah. Sayyidina Abubakar, duk da darajar Sayyidina Abubakar, ya taɓa yin ma Bilal. Kaga dai Bilal bawan Sayyidina Abubakar ne, Sayyidina Abubakar ya saye shi ya yantar da shi. Amma ya taɓa yin mishi wata magana, Bilal ya ji zafi, manzon Allah ya fusata, ya ce wallahi in ka bakanta ma Bilal rai to ka bakanta ma Allah. Sai da Sayyidina Abubakar ya je sami Bilal ya ce kai haƙuri ka yafe mun, ka gafarce ni. Ya ce subhanallahi, kai ne za a ce kai mun laifin da sai ka zo ka nemi gafara na? Mutuntaka kenan, wannan ya mutunta wannan, wannan ya mutunta wannan. Ba mu zauna kawai mu ta cin zarafin kawunanmu, mu ta take haƙoƙin junanmu, mu ta walakantar da junanmu saboda yanzu ina da office, saboda ina da kaki, saboda ina da matsayi. Kai kuma gobe in aka ƙwace wannan din aka ba wani, kai ma in yi maka kuma kai ma ba za ka ji daɗi ba. So don haka a taƙaice jama'a mu kiyaye waɗannan abubuwa, mu sani cewa cikin kula da haƙƙin ɗan adam ne shari'ar musulunci ta hana ma in an je an yi yaƙi da kafirai a yi musula. Musula shine bayan an kashe kafiri a yanke kunni, a ƙwaƙwale ido, a fasa ciki, shari'a ta hana haka saboda kiyaye jinsin ɗan adam. Cikin kiyaye jinsin ɗan adam ne manzon Allah ya hana attaqabe, ka dubi mutum ka ce jibe ka da wani ido kamun kaza. Ɓata halittan Allah, shari'ar musulunci ba ta yarda da wannan ba. Idan dai mun ji wannan nasiha sai mu mutunta kawunanmu, mu kimanta kawunanmu, mu rayu cikin ƙauna da soyayya, muna ma junanmu addu'a ta alkhairi. Idan Allah ta shi raba mu rabu akan haka, gobe kiyama sai mu samu kyakkyawan matsayi. Allah maɗaukan sarki ya tabbatar da daga mu akan gaskiya. Marasa lafiya daga cikin musulmi Allah kai mana gudunmuwar lafiya, masu lafiya kuma Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ya sa lafiya ta amfani mu duniya da lahira. Kuma muna ƙara godiya ga Allah da yasa aka samu fahimtar juna tsakankanin gwamnati da malaman jami'a, aka janye yajin aiki. To muna fatan Allah ya samu koma cikin nasara. Allah ya gafarta abin da ya gabata na kurakurai. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan gaskiya har ya zuwa mutuwa. Abin da ya dame mu a wannan ƙasa Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana talauci da kunci da wahala da kakani kai. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Shugabanninmu Allah ka ja makwarkwaɗansu zuwa ga dukkan alkhairi.
Ya Allah, zaɓuɓɓuka da ke fuskanto mu, Allah ka yi mana kyakkyawan zaɓi na alkhairi. Allah kada ka ban mu da wayen mu ko dabaran mu, kiftawan ido ko abin da ya kasa da haka. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.